Ƙasashe 10 na cikin haɗarin kamuwa da cutar Ebola a nahiyar Afirka. Fadar Sarkin Musulmi ta musanta bidiyon zanga-zanga a cikinta. Lado Ɗan Marke zai fafata da Dikko Raɗɗa a takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Cibiyar kula da yaduwar cututtuka da rigakafi ta Afirka CDC ta yi gargaɗin cewa ƙasashe 10 a nahiyar Afirka na cikin haɗarin kamuwa da cutar Ebola da ke yaɗuwa a yankin Afirka ta tsakiya da ta gabas. Tana mai cewa cutar na iya ƙara bazuwa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba. Shugaban hukumar Jean Kaseya ya ce ƙasashen da ke cikin haɗarin sun haɗa da Angola, Burundi, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Congo, Ethiopia, Kenya da kuma ƙasashen Rwanda, Sudan ta Kudu, Tanzania da Zambia, inda ya danganta yaduwar cutar da yawan zirga-zirga da rashin tsaro a yankin. Hukumar ta ce cutar ta riga ta zama barazana ga duniya baki ɗaya bayan ayyana ta da Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi. Ta kuma yi gargaɗi cewa idan ba a daƙile cutar cikin gaggawa ba, za ta iya ƙara yaɗuwa da kuma haddasa ƙarin mace-mace. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi al'umma kan yawaitar samun 'yan sandan gona da ake yi da sunan manyan hafsoshin soja a shafukan sada zumunta, musamman Facebook, inda ta ce ana amfani da irin waɗannan sunaye domin yaudarar jama'a da sunan rundunar. A cikin sanarwar da ta fitar, rundunar ta ce an gano wasu masu damfara sun ƙirƙiri shafukan bogi a kafafen sada zumunta, inda suke amfani da sunan Manjo Janar Raymond Osaha da kuma hoton Manjo Janar Bamidele Alabi domin yaudarar jama'a. Rundunar ta shawarci jama'a da su guji karɓar saƙonni, buƙatun kuɗi ko duk wata mu'amala daga irin waɗannan, tana mai jaddada cewa za ta ci gaba da bin diddigi masu aikata hakan. Fadar Mai Alfarma Sarkin Musulmi ta ce bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna zanga-zanga a fadar Sarkin Musulmin tsohon bidiyo ne, ba sabo ba kamar yadda ake yadawa. A cewar fadar, bidiyon an ɗauke shi ne tun a shekarar 2024 lokacin da ake samun zanga-zangar da ta shafi tsadar rayuwa a ƙasar, amma an sake watsa shi yanzu ba tare da bayyana gaskiya ba. Majalisar ta bayyana cewa an karkatar da labarin ne domin yaudara da kuma rikita al'umma, tana mai jaddada cewa Sarkin Musulmi baya shiga harkokin siyasa. Ta kuma ce matsayin Sarkin Musulmi a lokacin da da kuma yanzu bai sauya ba, inda yake ci gaba da yin kira ga matakan da za su rage wahalhalun da jama'a ke fuskanta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka da Iran na dab da cimma yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen rikicin da ke tsananta tsakanin su bayan shafe watanni ana tattaunawa kan batun. Ya ce tattaunawar ta fi mayar da hankali ne kan buɗe mashigar Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a duniya, kuma rikicin ya shafi harkokin kasuwannin makamashi. Trump ya bayyana cewa an kusan kammala yarjejeniyar, sai dai har yanzu ana jiran amincewar ƙarshe daga ɓangarorin da abin ya shafa, yayin da ake ci gaba da shawo kan wasu manyan batutuwa, musamman na shirin nukiliya. Jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta ayyana Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar na 2027, wanda hakan ya nuna wani fage na wakiltar jam'iyyar a babban zaɓe mai zuwa. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen fidda gwani Nuruddin Sani ya ce an gudanar da zaɓen cikin lumana da gaskiya tare da bin dokokin zaɓe, yana mai cewa Lado Ɗanmarke ya samu mafi yawan ƙuri'u daga wakilai sama da 77,000 da suka kaɗa ƙuri'a. Da wannan nasara, ana sa ran Lado Ɗanmarke zai fafata da gwamna Dikko Raɗɗa na jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan Katsina na shekarar 2027, wanda ke hasashen gagarumin fafatawa a siyasar jihar. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Ƙasashe 10 na cikin haɗarin kamuwa da cutar Ebola a nahiyar Afirka. Fadar Sarkin Musulmi ta musanta bidiyon zanga-zanga a cikinta. Lado Ɗanmarke zai fafata da Dikko Raɗɗa a Takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen 2027. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.